أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد أفضل الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين المبعوث رحمة للعالمين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa na musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Ina muna sallama irin ta addinin musulunci, ita ce sallamar musulunci. A wannan rana ta ranar Talata, ranar Laraba, 3 ga watan 7, za mu gabatar da program akan bayani a taƙaice akan fasaha ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato shi wannan annabi namu sai na Rasulullahi, annabi ne wanda yake da fasaha. Wato fasaha a Hausa shine ake cewa azanci, azanci na iya magana. A Larabci aka ce fasaha ma'anarta shine az-zuhur wal bayan, a yi bayani ya fita tiriyan tiriyan, komai ya fita ƙarara kamar rana. To shi ake nufi da fasaha a taƙaice. To shi sai na Rasulullahi Allah ba shi wata hususiya da wata mu'ujiza irin ta Alƙur'ani. Wato in zai magana, zai magana yadda kowa zai fahimce shi. Ma'ana in ya zo zai magana da Larabawa, zai magana da su, zai magana su fahimce shi. In zai magana da Turawa haka, in zai magana da ƙabilu, kowace ƙabila manzon Allah yana magana da ita daidai yarenta da harshenta. Wannan in ba mu'jiza ba ta Alƙur'ani, in ba mu'jiza ta sayyidina Rasulullahi, ba yanda za a ce mutum yana jin kowane yare. Amma sayyidina Rasulullahi fasaha da Allah ya bashi ta azanci ta harshe, Allah ya bashi ikon jin kowane yare kuma ya magana da shi. Sannan kuma Allah ya ba wa sayyidina Rasulullahi abin da ake cewa balaga ta zance. Shi kuma balaga a Larabci ana cewa alghayatu wal intihau, kaiwa makura a zance, ya zama an yi magana ta kai makura kuma ta, wato kaiwa makura a zance, ya zama an yi magana da kowace ƙabila da yanda take magana. Sannan Allah ya ba wa sayyidina Rasulullahi abin da ake cewa jazalata qaulin, zance gwaggwaɓa wanda in aka yi wa mutum shi ko bai san me ake faɗa ba to zai ji a jikinsa. Misali kamar yanzu Alƙur'ani, irin jazala ta Alƙur'ani inda Allah yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, fadamdama alaihim. To duk ko baka san Larabci duka ji an ce fadamdama, ka san cewa akwai matsala a gurin nan. Da inda Allah yake cewa fa kubkibu, to ko baka san Larabci ba ka san me ake nufi. To a irin maganganun su na Rasulullahi zaka samu akwai jazala ta zance. Sannan ga sihhatu ma'ani, ingancin ma'ana. Manzon Allah zai magana ta fita tiryan tiryan, ba wani sarƙaƙiya a ciki, babu wani tagamut. Sannan kuma ga ƙillatu takallufi. Manzon Allah ba zai kallafa wa kansa ba kawo kalmomi masu nauyi ko abin da mutum wajen haɗa larabcin za a samu matsala ba. To duk waɗannan abubuwan Allah ya haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin misali da za mu ɗauka cewa manzon Allah na magana da kowace ƙabila da yarenta. Yanzu kamar ƙabilar Banu abun nan Nahadi, ƙabilar Banu Nahadi, manzon Allah ne musu addu'a, sai yake musu addu'a da yarensu, yake cewa Allahumma barik lahum fi makhadiha wa mahadiha wa mazaqiha wa fujur lahum as-samada. Wa fujur lahum as-samada, Allah kai albarka a cikin nononsu da burgaggen nononsu da tsalarsu ta nononsu, kuma Allah ka kwarayo musu ruwa masu albarka. Wanda ya san Larabci cewa yanzu manzon Allah su Larabawa ne, amma kuma an san akwai abin da ake cewa lahaja, bambancin gashi duk Larabci ne amma akwai bambancin harshe da ake magana da shi. To haka suna Rasulullah za ka ji a wasu kalmomi irin kalmar wannan annifaqa, sai manzon Allah ya amfani da ita a wani gurin da cewa arrimaqa, da irin riba, inda suna Rasulullah ke cewa wala ta'kulu arribaqa, ay wala ta'kulu riba, kar ku ci riba. To su kuma can da lahajar su a maganar su suna cewa wala ta'kulu arrimaqa. To sai manzon Allah ya yi musu zance da irin yaran su. To wannan fasaha ce da take, wato wannan fasaha tana nuna cewa sai na Rasulullahi ya kai makora Mu'jiza ta kai makwara a ce na magana da kowane harshe. In ba sai na Rasulullahi ba wanda Allah ya wannan. To wannan a taƙaice shine bayani a taƙaice. Aka ce za a yi ta bayani akan fasaha ta sai na Rasulullahi, to sai a yi ta bayani, a yi ta bayani, a yi ta bayani, saboda bayanin tana da faɗi sosai. Muna fatan Allah ya ƙara wa sayyidina Rasulullahi mu'jiza da karama, kuma ka ba mu ikon kwaikwayon abubuwansa, alfarmarsa sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah tsadar rayuwa da ake ciki Allah ka yaye mana, alfarmar sai na Rasulullahi. Wannan saha ta Qadiriyya Media, Allah ka ƙara ɗaga ta, ka ƙara bunƙasa ta. Taro da ake ƙoƙarin yi na Qadiriyya Media, Allah ka shiga cikin lamarin, Allah ka kai abin inda ba a zato, Allah ka kai shi, alfarmar sai na Rasulullahi. Allah ka haɗa kan mu, Allah ka ƙara wa shehinmu lafiya, alfarmar sai na Rasulullahi, Maulana da Sheikh Qaribullah Sheikh Nasir Kabara. Allah ya riko da hannunsa, Allah kar ka bar shi da ikonsa, Allah ka dafa masa, Allah ka dafa masa, Allah ka taimake shi, Allah ya taimaki ɗariƙun sufaye, Allah ya taimaki ɗariƙar Qadiriyya, Allah ya taimaki ɗariƙar Qadiriyya, Allah ya taimaki ƴan Qadiriyya. Allah ka fattaha, Allah ka buɗa kowa abin da yake Allah ya masa. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.